Ce baya za a yi, sai ka nemi ƙasar ɗin karatunmu na baya, mun yi bayani dalla-dalla. Yau ma mun yi a makare ka zo, cewa za a iyayen da aka samu sai a lulluɓe iyakansa, a bar kafarsa a bayyane. To jama'a, ya fito fili ko? Dangane likkafani bayani ya fito fili. To dan Allah, abin da muke da buƙata jama'a, a ɗabbaka wannan abin. Idan an yi, aje gida a ɗabbaka. Ga wani ɗan yaro nan zai tambaya, taho ka yi tambaya in ji. Taho, taho, ku ne sunnonin gaba ai. Yawwa, ƙwarai da gaske.
Malam, an dai mutane da yawa.
Ya ka zo ka tsaya nan, ga wani ɗan yaro nan zai tambaya. Tsaya nan sosai kai tambaya. Me tambayar ka?
An dai mutane da yawa suka yi hatsari.
Har dai mutane da yawa in suka yi haɗari.
Suka ƙone gaba ɗaya su ba gane su ba, gaba ɗaya da likafani za a haɗa su abin ne.
Allahu akbar, barakallahu fi. Ka gani ko? Wato yana ɗauka, kwakwalwar tana ja. Ya ce har dai mutane da yawa idan suka yi haɗari, aka zo gawarsu ta caccakuɗa kamar su 20 ko 15 a mota, aka kasa gane su. Ka duba, yaro ƙarami yake wannan tunanin, wanda ga masu gemuka nan ba su yi wannan tunanin. Ya ce idan aka kasa gane su, to gaba ɗaya za a haɗa su ne a likafani ɗaya abin ne su, koya za a yi? Ka duba malam, tambaya ta ilimi. Malam, Allah ya maka albarka wannan yaro. To abin da za a yi ya koyan uwana, idan an zo sai a yi ijtihadi, a yi ƙoƙari a samu iya wannan daidai gawar mutum ne, wannan ma daidai gawar mutum ne, wannan ma daidai gawar mutum ne. Ba za a iya bambance wannan kafar wane ne kafar wannan ba, hannun wane ne hannun wane ba. To idan aka yi kiyasi aka dan rarraba su, sai a musu likafani a haka. Idan kuma ba haka ba, a haɗe su a wuri guda. Idan hakan zai ta'azzara, zai yi wahala, to sai a haɗe su wuri guda, a samu babban likafani, sai a naɗe su, sai a zuba su a cikin rami. Kuma haka ɗin tabbas zai iya faruwa, kamar irin manya-manyan motocin luxurious bus sun yi haɗari, mota ta zo ta ƙone, a kasa cire kowa sai ƙasusuwa ko pieces na jikin mutane, ba za ka iya gane wane da wane shine ba. Wannan shine abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe, muna neman Allah rangwanta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.